Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Khalisat kashi na ɗaya na marubuciya Maman Abdulshakur. Sakowa jirgin su kenan mai suna Arik Airline a National Airport Abuja, wanda daga Indonesia yake. Aikan gyara zama na idan na ga masu fitowa daga jirgin. Wasu mata da maza na gani, ga dukkan alamu 'yan makaranta ne, suna sanye cikin uniform ɗinsu, dogon wando da red riga, sai hijabi a kansu, dukkaninsu irin kayan ne a jikinsu. Kutsawa ne cikin student ɗin can na hango wasu 'yan mata su uku, wanda ga dukkan alamu ba za su wuce shekara 17 bakwai ba. Biyu farare, ɗaya kuma chocolate ce. Mai suna Fatima, amma ana ce mata Timakul, ta cewa mai suna Cucu da Khalisat, "Wallahi na san wannan competition ɗin da school ɗinmu aka tura mu ya yi sosai, ya kuka gani? Ashe dai haka ƙasar Indonesia take da kyau? At least mun ɗan buɗe ido." Cuci ta ce, "Gaskiya ne, my sister." Tima ta ce, "Wai me yasa Khalisat yau ba ta magana? Tun muna cikin jirgi ba ta cewa komi, ko abincin da aka bamu bata ci ba, kofi kaɗai ta sha." Cuci ta ce, "Wallahi ni ma na damu." Khalisat ta yi musu murmushi ba tare da ta ce komi ba. Duk maganan nan da suke yi, tafiya suke. Suna fitowa suka ga motar makarantar su ta zo ɗaukan su, mai suna Turkish International School. Suna shiga motar, Khalisat ta ji gabanta ya ci gaba da faɗuwa, riƙe kirjinta ta yi. Sai kuma ta fashe da kuka sosai. Tima da Cucu suka daddafa ta. Cucu ta ce, "Khalisat, ki daina kuka please, ki faɗa mana me ke damun ki." Tima ta ce, "Ko baki da lafiya ne? Ko ciwon cikin naki ne ya tashi?" Khalisat ta girgiza kai tana matsar hawaye. Cucu ta ce, "Kalisa, kin san fa babu dad nawa ya ce zai sa mama na dukan mu gift in har muka yi winning kuma mun ci, so ya kamata mu yi murna." Kalisa ta share hawayen, muryar tana mai kama da ta yara kuma karama, ta ce, "Cucu, Tima, wallahi ban san me yasa nake jin haka ba, kamar wani abu zai faru da ni yau. Gaba ɗaya na kasa daurewa. Dama tuntuni nake ta baƙaƙen mafarkai." Ta fara fashewa da kuka ta ce, "Gaskiya ina ji ƙaddara ta za ta canja a yau ɗin nan." Ta ci gaba da kuka. Cuci da hawaye cika mata ido, dan su ukun suna bala'in san junansu, idan an taɓa ɗaya to an taɓa dukansu. Iyayensu abokanan juna ne. Cuci ta ce, "Khalisat, ki daina magana haka, a ta zaki yi, kin san muna son junanmu, kuma damuwar ki damuwar mu ce gaba ɗaya, dan Allah ki daina kuka." A hankali ta kwantar da kanta kan kafaɗar Tima, daidai nan bus ta tsaya. Dan an kawo ƙofar gidansu Khalisat. Sallama ta yi wa su Cuci da Tima, ta sako su kuma suka wuce don kai kowane ɗalibi gidansu. Katafaren gidansu mai kama da na tsohon gwamna Rotimi Amaechi ta shiga, gida ne mai masifar kyau, ka san gidan manya ne da gani. A hankali take tafiya tana janye da trolley ɗinta. Abin da ya bata mamaki shine babu mai gadi kuma babu securities ɗin gidan. Ƙofar falon ta buɗe ba tare da ta yi sallama ba. Abin da ta gani ne ya sa idanunta suka fara juyawa. Nan ne ta ji alamun ƙarar bindiga, ya sa ta ji juyawan da idonta yake yi ya daina. Sai ta ɗago tarataran idonta. Ta yi taga-taga ta yi gaban mamanta da babanta kwance a ƙasa cikin jini, wanda ta ga an harbi babanta a daidai saitin zuciyar shi, mamanta kuma a kai. Jakar da ke hannunta ta yar, ta ƙarasa cikin falon da gudu. Za ta faɗa kan iyayenta, amma mutumin ya nuna a riƙe ta. Tasowa yana murmushin keta. Kalisa ta ce, "Abban Cucu, mai sa ka kashe min iyayena? Ba abokinka ba ne, kar ka manta. Mu ‘ya'yanku mu ne muka haɗa zumuntar da ke tsakaninku, me yasa mai iyayena suka yi wa ma Abban Cucu?" Ƙara ɗago kanta ta ta kalli wasu mutane masu baƙaƙen kaya, tana bin su ɗaiɗai da kallo. Idonta ne sauka akan mai gadin gidansu, shi ma riƙe da bindiga. Za ta yi magana Abban Cucu ya kwashe ta da wani mahaukacin mari. Wanda sai da jininta ya daina, jikinta ya daina aiki gaba ɗaya a wannan lokacin. Ya ɗau bindiga ya saita kanta zai harbe ta, amma kuma sai ya samu kanshi da kasawa. Ya cije leɓe, idan ya kalle ta yana ganin fuskar ‘yar shi tilo Cucu, ya san suna son junansu, barin ma Cucu tana bala'in son Khalisat. Mai da bindigar ya cikin aljihu, sannan ya juya mata baya cikin kakkausar murya ya ce, "Khalisat, ban kashe ki ba saboda abu ɗaya tak, shine ‘yata Cucu. Na san yadda take son ki, amma yanzu zan yi maganin komi." Khalisat ta ƙara fashewa da kuka, gashi ba halin guduwa, gashi ba halin ta ce ta taɓa babanta da mamanta da take gani cikin jini. Kuka take yi kawai. Ji ta abban Cucu ya ce, "Khalisat." Ta ɗago daradaran idonta ta kalle shi, Sai ji ta wani fi ya fesa mata wani shelton a idanunta biyu, take ta sulale ƙasa tana ihu saboda azaba. Duk da haka bai ji tausayinta ba, ya ce wa security ɗin da suka riƙe ta, "Ku gwale min idonta." Aiko suna gwalewa duka idanun sun yi wani bala'in ja saboda azabar shantos ɗin da ya fesa mata, amma hakan ya ƙara fesawa sai da idon ɗaya ya ƙare. Sai da guda ɗaya ya ƙare a idanun Khalisat, take ita ma ta sume warwas a wajen saboda azaba. Abban Cucu ya zaɓo mutane guda biyu, mai gadi da wani basamu da ya ce, "Ku ɗau yarinyar nan, na so ku kai ta can Nijar, Nijar ɗin ma a ƙauye, ƙauyen ma cikin kasurgumin dokar daji, dajin ma da babu malukin da mutumin da yake zuwa, saboda gudun kar wata rana ta tona mana asiri, ba na son ta dawo Najeriya." Suna rawar jiki aka fita da Khalisat, suka sa ta a mota suka ja ta. Abban Cuci ya fashi da dariya ya tsuguna yana shafa fuskar baban Kalisa ya ce, "So diya amini na, kai kuskuren yarda da ni a rayuwarka, gashi yanzu duka dukiyarka ta dawo nawa, na kashe idan ‘yarka Khalisat wanda har abada ta dawo makauniya." Ya ƙara fashewa da dariya ya miƙe ya ce ma sauran bodyguard ɗin, "Ku zuba kalanzir a gidan ku ƙona shi, kuma ku yi maza ku bar unguwar yadda babu wanda zai taɓa zaton kashe su aka yi, sai dai kowa ya yi zaton gobara ce ta kashe su." Yana faɗan haka ya ɗau wani fayil daga gidan da yake unguwar shiru ce baka jin motsin kowa. Yana barin gidan sauran guards ɗin suka fara zuba kerosene a cikin zufa akan kujera, katifu sai labulayen ɗakin duk suka jike su da kalanzir. Suka zuba kalanzir ɗin a jikin maman Kalisa da babanta wayanda sun riga sun mutu. Sai da suka fito bakin ƙofa sannan suka kyasta ashana suka wulla cikin ɗakin. Aiko ɗaki ya kama da wuta sosai, da sauri suka shiga motarsu suka bar unguwar ba tare da ko mutum ɗaya ya gansu ba. Sai murna suke da Abban Cuci ya ce zai ba su kuɗi da kyau. Abin da suka manta shine Allah mai kowa da komi wanda ya halicce su ya gansu kuma zai bi ma waɗanda aka zalunta haƙƙinsu, domin Allah baya barin wani don wani kuma baya yafe haƙƙin wanda aka zalunta. Wuta ci take sosai, maƙwabta sun fara jin ƙauri suka fito. Mutane da yawa aka ga wuta har ta fara cin kwanon gidan. Nan da nan aka fara ba da taimakon gaggawa. Wani maƙwabcinsu ne wanda yake shiri da baban Kalisa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tare fa muka dawo daga sallar azahar da Alhaji ya shiga gida, ni kuma na wuce nawa gidan. Allah Ubangiji ya sa ba sa cikin gidan nan wutan nan ya kama." Ciro wayar shi ya kira Fire Brigade. Suka ce ga su nan zuwa. Sannan ya kira lambar baban Khalisat amma baya zuwa. Jiya gaban shi ya faɗi. Da sauri ya lalubo lambar yayan baban Khalisat Lamido, wanda shi ma a nan Abuja suke da iyalan shi. Suna ɗauka ya ce, "Alhaji, ka zo gidan ƙaninka baban Khalisat, wuta ya kama kuma ba a sani ba, ba san inda Khalisat baban Khalisat yake ba." A ruɗe wan baban Khalisat mai suna Lamido ya faɗawa wa matan shi da yaran shi mota suka faɗa suka shigo suka taho. Lokacin da suka zo, Lamido da yaran shi maza biyu da suka biyo shi suka ƙarasa da sauri, yadda suka ga wuta na ci ne ya sa hankalinsu ya tashi. Kashe wutar aka dinga yi da ƙyar da su goshi wutar ta mutu ƙurmus. Cikin waɗanda suka zo aka kashe wutar kuwa har da Abban Cucu ya yi fuskar damuwa kamar da gaske. Bayan an kashe wutar ne an tabbatar ta mutu murɓus, sannan mutanen Fire Brigade da su Lamido da yaran shi guda biyu masu suna Idris da Isiya suka shiga gabansu na faɗuwa. Allah ya sa babban su baya cikin wutar. Hankali suka fara bincike har suka shiga falon wanda yake da sauran abubuwa na hayaƙi, sai da aka gama kashewa sannan Lamido da sauran mutane suka ƙarasa ciki. Abin da suka gani ne ba su mamaki. Baban Khalisat da mamanta jikinsu ya ƙone ƙurmus ya dawo toka, amma fuskokinsu ko alamun wuta ya taɓa babu. Hasali ma sai wani haske tare da murmushi yake kan fuskokinsu. Abin gaba ɗaya sai wani zuba a goshinsu, abin ya ba kowa mamaki. Lamido da yaran shi Idris da Isiya suka fashe da kuka. Lamido ya ɗau kankanin shi ya rungume yana kuka sosai ya ce, "Haba Haidar, me yasa za ka mutu ka bar ni? Ka san kai kaɗai nake da shi a duniya, kai ne kaɗai ƙanina, ba za ka tsaya ka aurar da yaranka ba, Khalisat da Khalis." Kuka yake sosai ya ma fara fita daga hayyacinsa. Ambato Khalisat ɗin da yayi ya sa Idris ɗin ya ji wani iri. Lamido da ke kuka sosai jin an ambato Khalisat wanda yake so ya kuma yake ji, ya sa ya ɗago kai ya kalli Idris. Isiya ya ce, "Dad, Tima ta ce min tare suka dawo, ita aka fara saukewa a gida ma. Sai a lokacin abban Cucu ya magana ya ce, Cucu ma na gida, ita ma ta ce Khalisat suka fara saukewa. Hankalinsu ya ƙara tashi. Ɗaɗɗaga abubuwan da suka ƙone aka fara yi ana neman gawar Khalisat. Idris ya ce, "Dad." Kowa ya juya yana kallon shi ya ce, "Dad, zo ga wannan ba trolley da ka siyo Khalisat ba ne lokacin da ka je Las Vegas?" Dad ya kalli trolley ɗin wanda ya soma ƙonewa ya ce, shi ne. Jikinsu ya sanyi. Abban Cucu ya ce da murya kamar zai yi kuka, "Hala ita ma ta ƙone ƙurmus, shikenan na rasa abokina da ƙawar ‘yata Cucu, wayyo Allah." Ya fashe da kuka sosai. Sai da aka dawo da shi aka yi ta lallashin shi tukunna aka samu ya tsagaita da wannan kukan nashi. Kusan kwanan su 3 a kan hanya saboda motar na ba su wahala. Khalisat kuwa har yau bata farfaɗo ba. A rana ta uku ne suka isa Nijar, wani ƙauye mai suna Doso suka je. Akwai wani babban daji wanda ba kasafai mutane ke zuwa dajin ba saboda namun dajin da suke ciki. Ciro ta suka yi daga mota suka kwara mata ruwan sanyi a jiki wanda hakan ya sa ta ƙwalla ihu wanda sai da dajin ya ɗau ihu. Daidai lokacin ne wani namiji cikakke buzu dogo sosai amma yana da cikakken jiki don ko kaɗan ba siriri ba ne, kyakkyawan gaske ne shi, yana da dogon hanci da ƙaramin pink lips manya, idanu gare shi ga gashi a kan shi kamar na ɗan Indiya. Sai yake da dogon wando da wani riga wanda yawanci masu zuwa farauta ne ke sawa. Bayan shi kuma ya goya kwari da baka wanda yake harbe namun daji da su. Akalla shekarun shi za su yi 27. Bayan shi wasu maza ne su biyu amma ba su kai shi girma ba, yara ne 'yan shekaru 20-20 haka saboda farauta suke. Kowannensu na jan akalar dokin shi. Jin ihun ya sa dukkanin suka tsaya cak, yaran za su yi magana. Wani haɗaɗɗen namijin saurayin mai suna Haidar ya ɗaura hannun shi a leɓen shi suka yi shiru. Kulle da wakan ya a jikin wani bishiya sannan ya ciro kwari daga gwafan shi sabida in suka ji wani abu ne na cutarwa su kashe shi. Su kuma yaran suka ciro addunan su tafiya suke sadaf-sadaf har suka kai inda suke jin ihun amma sai suka laɓe cikin ganye. Gani suka yi wata yarinya wadda idonta a kulle tana kuka sosai tana, "Baba mai gadi, kar ku jefa ni cikin rijiya, kar ka manta alherin da babana ya ma, dan Allah ku min rai." Ɗayan ya ce, "Umarnin oga muke bi." Khalisat ta ci gaba da kuka tana ta kukan, "Abinci, yunwa nake ji." Haidar na ganin haka ya san kisan kai ne ya sa ya ji ran shi ya ɓaci, zuciyar shi na ta farfasa. Umarni ya ba yaran shi da su tsaya a wajen bari ya ɗauko dokin shi. Zuwa ya ɗauko dokin shi da wani irin gudu ya fito filin, ji kake sukukum sukukum alamun takun doki ya doso inda suke. Suna ganin wani ya gansu ya sa suka ɗaga Khalisat suka jefa ta cikin rijiyar amma kafin ta ƙarasa cikin rijiyar Haidar na da kan doki kafin ya ƙaraso inda suke ya saki kwari da baka. Allah ya ba mu Haidar baiwa saitin abu kawai sai arrow ɗin ya ciki gefen wandon jikin Khalisat ya ɓulla ta bango sai abin ya dawo kamar hook ya riƙe ta. Hakan ya sa bata ƙarasa cikin rijiyar ba, gabaki ɗaya ƙafafunta a sama kanta kuma a ƙasa. Abin da Haidar bai sani ba shine kan Khalisat na cikin ruwan rijiyar saboda rijiyar a cike yake gadan-gadan yayo kansu mai gadi wanda tuni suka fara gudu don kallon yanayin kwanjin Haidar kawai suka yi suka san cewa wannan namiji ne kuma zai yi bajimin ƙarfi. Gudu suke Haidar na bin su akan dokinsu. Ciro sandan gwafa ya yi daga bayan shi, hannun shi ɗaya yana kan akalan dokin, ɗaya kuma hannun ya buge kan ɗaya guard ɗin da yake tare da mai gadi. Aiko ya faɗa a ƙasan wajen. Mai gadi bai yi wata wata bai ci gaba da gudu. Haidar ya daki kan dokin shi a zuciye tare da ce mishi, "Tsaya Hisan." Cak dokin ya tsaya. Haidar ya duro da kan dokin ya miƙar da wannan security ɗin ya kai mai wani wawan naushi a hanci tare da cewa, "Me taimako ta za ku kashe ta?" Ya sa kafa ya kwashe shi ya ce, "Ka bani amsa." Zai kai mai duka na uku ne ya ji tas mai gadi daga nesa ya harbi Haidar a kwanjin shi. Ya tako ya tsaya kusa da Haidar ya saita bindiga a kan shi ya ce, "Sake shi." Haidar ya saki guard ɗin. Mai gadin ya ja shi suka bar wajen. Haidar riƙe da hannun shi ya yi da ke zubar jini sosai. Rigar da ke jikin shi ya cire. Da na ga ƙirjin Haidar sai da na tsorata, yanda kuka ga jarumin Indiyan nan wato Hrithik Roshan haka yake da alamar ƙarfi. Sai dai Haidar ya ma fi Hrithik Roshan.
Ya ga rigar ya ɗaure hannun shi gam tare da ɗan ƙara saboda azabar harbi da ya ji. Juyawa yana tafiyan shi na cikakken namiji, ƙarasawa ya wajen rijiya, amma kallo ɗaya ma Khalisat ya maza ya ɗauke kai. Gabaki ɗaya rigar Khalisat ta kwaye, ta yi sama ta rufe mata fuska. Allah ya sa dai akwai birziya a jikinta. Yaran da ke tare da su suka yi magana daga maɓoyarsu, "Mu fito namiji," don haka ba su ƙetare umarnin Haidar ba, ko da menene, in bai ce musu fito ba, ba za su fito ba. Ya ce, "Ku tsaya, lokacin fitowar ku bai yi ba." Ƙarasawa ya jikin rijiyar, hannun shi ɗaya ya sa ya riƙe kafan Khalisat gam, sai kuma ɗayan kuma wanda aka harbe shi da shi ya sa yana ƙoƙarin cizge aro ɗin da ke cikin bangon rijiyar. Ƙara ya saki sosai saboda yadda hannun shi ke mashi azaba, ya fuske aro ɗin da ƙarfin shi, aro ya ciro. Ɗaya hannun kuma ya ciro Khalisat, wanda ya yi mamakin rashin nauyinta, shimfiɗe ta yi a ƙasa kusa da rijiyar. Duk abin da yake yana kauda fuska ne saboda baya son ganin tsiraicin mace. Hannun shi na rawa ya sa ya ja rigar da ya rufe mata fuska, ya sako da rigar zuwa jikinta. A lokacin ne ya kalli fuskarta, dum ya ji ƙirjin shi ya buga. Yaran da yake tare da su ya kira Barid, Burhan, da sauri suka fito daga maɓoyarsu suka ƙarasa. Barid ya taɓa hannun Haidar ya ce, "Kai suka harba?" Ba tare da ya bashi amsa ba ya ce, "Ku ɗaura min ita akan doki na, mu tafi gida." Ɗaura ta suka yi akan dokin shi, shi ma suka taimaka mai ya hau dokin shi, sannan suka fara tafiya. A can Abuja kuwa haka aka sallaci dad ɗin Khalisat da mom ɗinsa, amma babu gawan Khalisat kamar yadda Abban Cuci ya faɗa, sai aka ɗauka hala ita ma ta ƙone ne ƙurmus. ‘Yan uwa, bari mu juya asalin labarin. Alhaji Lamido da Alhaji Haidar wa da ƙani ne, su kaɗai iyayensu suka haifa, inda iyayensu suka rasu suka bar musu tarin dukiya. Alhaji Lamido ya auri matar shi mai suna Bin Nazir, inda ta haifa mishi yara guda huɗu, Haidar ne babba ɗan shi, sai Idris Isiya, sai autarsu Tima. Alhaji Haidar ya auri matar shi Hauwa Jabo, inda ta haifi yara guda biyu, Khalis sai kuma Khalisat. Alhaji Lamido da Alhaji Haidar suna zama na amana, ga su da son junansu, ba taɓa jin kansu ba, gabaki ɗaya sun haɗa kan iyalansu. Haidar da Khalis suna Mexico suna karatu, inda suke karantar likitanci a can. Kuma har yanzu Alhaji Lamido bai faɗa musu zancen mutuwar Alhaji Haidar ba, don ya san hankalinsa zai tashi, barin ma Khalis har su kasa karatu. Abban Cuci abokin dad ne sosai, partners ne a wani kamfani da suka buɗe mai suna Takaful. Yarinyar shi Cucu, sai kuma Khalisat ta ce tana son Khalisat sama da tunanin mai karatu. Wani irin shakuwa suka yi da Khalisat wanda ba ta iya wani ba ta je gidansu Khalisat ba. Yanzu haka ma tana asibiti an kwantar da ita lokacin da labari ya je mata kan cewa Khalisat ta ƙone a gobara bayan ta kama gidansu kuma ta mutu. Sumewa ta yi a wajen, an zuba ruwa an yi fifita, amma bata farfaɗo ba. A lokaci ne Abban Cucu ya fara tunanin da bai sa a jefar da Khalisat ba, gashi yanzu ‘yarsu tilo na neman mutuwa saboda wata banzar Khalisat a can. Abban Cucu kullum shi ne ya mallaki dukan dukiyar da Alhaji Haidar ya mallaka, saboda Alhaji Haidar ya fi shi da komai, ga kuɗi ga dukiya. Ba shi da burin da ya wuce ya mallaki komai, ko'ina an san shi, talakawa na san shi saboda yawan taimakon shi, shi wato baban su Khalisat kenan. Sai ya sa a kashe shi, kuma kafin ya mutu sai da ya sa Alhaji Haidar ya yi sanin cewa dukkanin kuɗin shi sun koma na Abban Cucu, wannan kenan. Alhaji Lamido zaune a katafaren falon shi, matar shi Binazir kusa da shi, idonta ya yi jajawur, sai Idris Isiya da Tima wanda ta kwanta a jikin mamanta tana kuka sosai, ta fi jin mutuwar Khalisat kan kowa saboda tare fuskar rabu a school bus. Binazir ce cikin murya mai taushi ta ce, "Alhaji, ya kamata ka kira 'yan makaranta Khalis da Haidar, ka sanar da su, ya kamata Khalis ya san cewa iyayen shi sun rasu." Alhaji ya kalli matar ya ce, "Haba Hajiya, idan na faɗa musu Khalis ba zai ci gaba da karatu ba, gwara yanzu mu kira su su da gida. Dama jiya Haidar ya kira ya ce mu sun yi hutu amma ba su san dawowa Najeriya ne." Hajiya ta ce, "Shikenan Alhaji, hakan yayi." Sai kuma zancen Tima, karanta jikinta yayi zafi kamar wuta, na bata gurin taƙi. Alhaji ya ce, "My baby." Ta rago fuska ya ce, "Zo wurina." Da gudu ta ƙarasa wajen shi, Ta faɗa jikin shi tana kuka ta ce, "Dad, ka ce ma Khalisat ta dawo." Da ƙyar da ya lallashe ta ta yi shiru. A can kuwa Nijar, suna ƙarasawa gidansu Haidar. Haidar ya duro da kan dokin shi tare da sakin ƙara, kallon su Bari da ya ce, "Za ku iya tafiya gidanku." Suka ce, "To namiji." Suka juya kowannensu ya tafi gidansu. Ɗaya hannun shi mai lafiya ya sa ya ɗauka Khalisat cak a kafaɗar shi ya shiga da ɗan ƙaramin gidan nasu na ƙasa da ita. Wata 'yar tsohuwa da aƙalla za ta kai shekaru 60 ta taso da yaran su na buzaye ta ce, "Haidar, me ya same ka hannu? Wace ce kuma wannan da ka ɗauko?" Cije leɓen shi ya sannan ya ce, "Ummi, a bar maganan nan zuwa anjima. Yanzu dai mu ceci rayuwar yarinyar nan dan ba ta numfashi." Ummi ta ce, "Waya shigo da ita ɗaki." Ummi tana gaba suka shiga ɗakin, tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa a falon nasu da ba kujeru sai siminti kaɗai. Shimfiɗar da Khalisat ya yi a kan tabarmar Ummi tana taɓa jikin Khalisat alamun damuwa ta ce, "Haidar, samu ganyen magarya yanzu nan da ruwan zamzam." Fita ya da hannun shi na azaba, maƙotansu suna saidawa, zuwa ya siyo ya kawo Ummi. Zama ya kusa da ita ta ga ta buɗe baki. Khalisat ta zuba ta buɗe bakin Khalisat ta zuba iskar bakinta a ciki sannan ta danna ƙirjinta hankali. Khalisat ta yi wani tari sannan ruwa da yawa ya fito daga bakinta. Ummi ta karɓi ganyen magaryan ta wanke sannan ta matse ruwan. Ta buɗe bakin Khalisat ta zuba ta matse hancinta har sai da ta haɗiye. Kallon fuskar Khalisat ta yi ta ga yadda jijiyoyin idonta suke da suke a kulle suka fito baro-baro. Hannunta ta kai ta buɗe idon Khalisat ta ga baki ɗaya idon haki ya cika shi, babu bakin tsakiyar idonta, gabaki ɗaya idonta ya koma fari sai kuma haki. Ummi ta ce, "Haidar, bar ruwan zamzam." Ruwan zamzam ɗin ya mika mata, jiki na rawa shi ma ya da kusa da ita ya zauna. Ummi ta ƙara buɗe idon Khalisat ɗin ta daga ruwan zamzam ɗin. Wanda hakan ya sa Khalisat ta yi wani ihu sai kuma ta yi shiru ta ci gaba da bacci. Haidar ya ce, "Ummi, me ke damunta?" Jiwa ta ta kalli ɗan nata Haidar, hannun shi ta kama ta buɗe ta zuba wasu magunguna sannan ta sa wani ƙarfe tana neman bullet ɗin Haidar sai cije baki yake. Da ƙyar Ummi ta ga bullet ɗin ta ciro sannan ta sa magani a hannun ta sa wani farin ƙyalle ta kulle. Ta ce, "Haidar, yarinyar nan fa tana fama da ciwon sanyin kashi, kanta kuma ya yi zafi sosai, alamun da abin da ke damunta, sannan kuma idon ta fa gaba ɗaya ya mutu har abada ba za ta sake gani ba sai dai wani ikon Allah, ta dawo makauniya." A can kuwa Abuja, yau ne ranar da Haidar tare da Khalis suka dawo gida Najeriya. Alhaji Lamido da matar shi Hajiya Binazir suka ɗauko su. Sajiya Binazir an ci gayu ga tabarau a idanuwanta. Ta yi kyau abinta kamar wata 'yar shekara 16, nan kuwa ta ajiye yara har guda huɗu. Haidar na hango maman shi Binazir da sauri ya zo ya rungume ta yana ihu, "Momi, kin yi kyau fa, na zaci Tima ce wallahi." Hajiya Binazir ta ji hancin shi ta ce, "Tima ce ai." Khalil sai su wajen ya ɓalla ma Haidar harara ya ce, "Ai sai a bani waje ni ma na rungume ta, ko taka ce kai kaɗai?" Haidar ya ce ba za a matsa ɗin ba. Hajiya Binazir tana dariya ta ce, "Kai ko gefe, kai ja gefe da Allah." Binazir ta jawo Khalis ta rungume shi. Alhaji Lamido da yana tafe yana murmushi yana gefe. Suka je suka gaida Alhaji Lamido daga nan sai gida. Suna shiga gida kowa ya musu sannu da zuwa, amma sun lura babu wanda ke cikin walwala sai bayan an ci an sha sannan Dad ya kira meeting falon shi kowa ya hallara. Bayan gaisuwa da Dad ya ƙara musu ya ce, "Khalis, Haidar, ku kaɗai ne kuka rage ba ku san komi ba." Ya ce, "Ku maza ne kuma maza aka sani da lallashin mata, kuma kun san cewa komi da ya faru haka Allah ya tsaro. A yau na so na sanar muku da cewa ƙanina Haidar tare da matar shi Jabo da ‘yar shi ƙanwarka Khalis wato Khalisat sun koma ga Ubangijinsu sakamakon gobara da ya kama gidan." Khalis Salati yake a ran shi, yanzu da gaske mom da dad ɗin shi da sister ɗin shi Khalisat sun rasu, no way, gaskiya hala ba su ba ne. Haidar hawaye ne kawai bai yi ba, yanzu da gaske hatta little yarinyar shi Khalisat, yarinyar da yake santa tun tana karama, kukan zuciya fara yi dan bai da masoyiyar da ta wuce Khalisat, bai faɗa mata ba ne dan yana son sai ya gama karatu. Khalis kuwa kasa daurewa ya fashi da kuka, Tima kamar yarinya ta rarrafo ta zo ta shige jikinsa ita ma tana kuka sosai, da ƙyar Dad ya lallashe su suka shiru. Shi dai Haidar da ba bakin kuka.
Amma idanun shi sun yi ja alamun tashin hankali. Duk suka zauna a falon, an yi jigun-jigun suka ji sallama. Daɗi ne ya iya buɗe baki ya shigo. Ya ce a shigo. Abban Cucu ne ya shigo tare da Cucu, wata rami sosai ta ƙara haske. Tima ce ta taro ta tana cuci a jikin ya shaka sallame ki. Ta ce yau da safe. Tima ta ji hannunta suka tafi ɗakinta. Falon ya rage su da sai yaran shi maza da kuma Kalis. Abban Cucu ya ƙara gyara zama, ya kalli Kalis ya ce, Kalis, kar ka ji koɗar a ƙirjinka, dan babanka ɗan aljanna ne, sun yi mutuwar shahada, muna da Allah ya ji kansu, kowa ya ce amin. Ɗauko fayil ɗin hannun shi yayi ya miƙa ma Alhaji Lamido. Alhaji ya karɓa ya ce, Abban Cucu, wannan na me? Abban Cucu ya gyara zama ya ce, tun satin da ya wuce muna ofis, Alhaji Haidar ya aika a kira ni, ina zuwa ya miƙa min fayil ɗin nan, wai ne sani ya ba min dukiyar shi gabaki ɗaya. Kowa na falon sai da ya kalli fuskar Abban Cucu kafin ya ci gaba da magana. Haidar ya katse shi a zuciye da ma Haidar tun fil azal ya tsani mutumin. Hakanan zuciyar shi bata yarda da shi ba. Cikin tsawa ya ce, kan wani dalili babba zai bar ma dukan dukiyar shi bacin yana da yara har guda biyu? Ban yarda ba, miƙa min fayil ɗin na gani. Dad ya balla ya miƙa wa Haidar harara ya koma ya zauna. Dad ya ce, Abban Cucu, ci gaba. Ya ce, Alhaji Lamido, iya abin da na sani shine ya ce min ya bar min dukiyar shi ne saboda yana jin a jikin shi ya kusa barin duniya, wai ga dukiyar shi duka ya bar min. Halak malak na taimaki musulmai da ita. Haidar zai yi magana, Dad ya ɗaga mashi hannu ya yi shiru. Dad ya ce, Abban Cucu, na fi kowa sanin halin ƙanina na yawan kyauta, so ba wani matsala indan ya bar ma duka dukiyar shi saboda ya san cewa ni zan iya ɗaukar nauyin 'ya'yan shi ba tare da ƙorafi ba ko kyashi ba, so ba wani abu. Ya kalli Kalis ya ce, ko kana da na cewa son? Hankali Kalis ya ce, Dad, ban da abin cewa, tunda ya kyauta shi ya san dalilin yin shi, Allah ya kai ladan kyautar kabarin shi. Kowa ya ce amin. Abban Cucu ya sauke ajiyar zuciya. Finally dai ya sha har an manta da zancen, an ci gaba da hira. Suka ji muryar Haidar yana cewa, Dad, a matsayina na wanda ya karanci pathology, ina so a yi performing ɗin autopsy a jikinsu saboda na gano dalili ko kuma abin da ya kawo mutuwarsu. Abban Cucu ya ji ya yi fitsari na neman zubo mishi, wannan wani irin ja'irin yaro ne mai shegen naci. Wato pathologist shine likitan da yake dealing da komi na kan gawa, shi likitan gawawwaki ne, abin da Haidar ya karanta ya kenan. Shi kuma abin da ya ambata shine test ɗin da ake ma gawa da ya mutu don a gano musabbabin mutuwar shi, dalilin mutuwar shi da abin da ya jawo mutuwarsu. Dad ya ce, wai Haidar, me kake cewa ne? Za ka kasa Turai kake ne da suke kai irin waɗannan abubuwa? To tun ran da abin ya faru muka je muka binne su, idan kuma son sanin abin da ya jawo mutuwarsu ne, ai ka fi kowa sanin gobara ce, kuma ka daina irin wannan magana. Za ka ja Kalis da wani ko wani mu mu fara tunanin kamar kashe su aka yi. Da sauri Abban Cucu ya ce, haka ne wallahi. Haidar ya ce, Dad, amma da ba don kun ce haka ba. To in dai haka ne an ga gawar su biyu, to ita kuma 'yar ƙanwata Khalisat ba? Dad ya ce, eh, amma mun fi kawo ita ta ƙone ne ƙurmus. Haidar ya kalli Kalis, ya yi tagumi, ya yi shiru yana tunanin iyayen shi. Ya ce, je ka shirya ka yi wanka, za mu je gidanku. In har cewa ta ƙone ne ƙurmus, ina ganin tokanta zan gane jikin mutane, domin jikin mutum ya fita daban. Amma in har ban ga tokan da ke nuna alamun jikin mutum ba ne ba, to zan san cewa ba ta gidan lokacin da gobarar ya faru. Don haka ne dole sai an yi bincike, kuma yanzu yanzun nan zan fara bincike. Kuma daga kan masu gadin gidan ma tare da security ɗin gidan zan fara, ai su ba su mutu ba, me yasa su kaɗai suka mutu? Dad ya ce, kai Haidar, ka cika taurin kai, yaro sai na cin bala'i. Sai a lokacin Hajiya Binazir ta yi magana ta ce, Alhaji, hakan ya yi kyau kenan. Ya tsaya a kan aikin shi, ka bar shi kawai. In baka bar shi ba, to me amfanin karatun da ya je yi? Ai ya kamata ya aikin shi, kuma ka san mu kanmu ba mu san me ya kawo gobarar ba. Na fi kowa sanin halin Jabo, ba ta sakaci da kayan da suke kawo wuta sai abin da ya ban mamaki sosai, kaga gwara Haidar ya yi aikin shi ko ya fito da mu daga duhu. Alhaji Lamido ya shiru sai kuma ya ce, kina da gaskiya, kina da gaskiya matata, ku je ku yi wanka, an jima sai ku je. Abban Cucu da zufa ya rufe shi yana cewa wannan wani irin maye ne Ya kamata ne wani abu. Ya kamata na tabbatar da cewa Haidar ya bar garin nan ma gaba ɗaya, ko ma na kashe shi. Dole ka mutu, kana neman ka tsokano tsuliyar dodo. Alhaji Lamido ya ce, lafiya Abban Cucu, na ga kana zufa. Ya murmushin yaƙi tare da zare zufar share zubar kanshi ya ce, ba komai. Tunawa ne ina da meeting a ofis. Dad ya ce, to ba komai, bari a kira ma Cucu ku tafi. Ya ce, barta, an jima na zo ɗaukanta. Ya fice daga falon wuf. Alhaji Lamido ya shiru yana tunanin. Hajiya Binazir ta ce, lafiya? Ya ce, wallahi matata, na ga wani abu a fuskar Haidar mai mahimmanci haka ba tare da ya shawarce ni ba, har yayi kyauta da duka abin da ya mallaka, dukiyar shi. Hajiya Binazir ta ce, ka san babba akwai kyauta, kuma yana son Abban Cucu sosai don aminin shi ne, hala sai hala yana sane ya hakan. Dad ya ce, kuma haka ne, Allah ya sa mu dace, shi kuma Allah ya kai ladan kyautar kabarin shi. Hajiya ta ce amin. Ina labarin Kalisa da Haidar ɗinta da suke Nijar? Bari mu koma mu waiwaye su. A can Nijar kuwa abin da ke faruwa. Kwanan Khalisat 5 kullum Ummi na bata magani, amma har yanzu bata farka ba. Abin na damun Ummi, ita dai ta san ta yi iyayenta. Ummi likita ce, amma irin likitocin ƙauye, a wajen mamanta ta koya. Yanzu haka ita kaɗai ce likita a ƙauyen. Ko haihuwa za a yi ana kiranta ta karɓa haihuwa. Mijinta ya rasu tun Haidar na shekara 17. Ummi ita ta ci gaba da kula da Haidar da ƙanwar shi Zulaihat, wanda yanzu haka take shekaru 18. Tun farko ya taso mutum ne mai zuciya, yana son Ummi da Zulaihat sosai. JS3 ya kai a karatu ya dakatar saboda rashin kuɗi. Gashi Ummi kullum wahalar aiki ya kama ta, shi zai fara ciyar da uwar shi yanzu. Dalilin da yasa yake farauta kenan, idan ya samo dabba wajen farauta ya da cikin gari ya sayar, da haka suka haɗa kuɗin har suka saka Zulaihat a makaranta. Makarantar ma irin ta gwamnati nan ta ƙauye inda take JSS2. Kullum da Ummi ta fita, Haidar shi zai zauna da Khalisat ya yi ta kallonta, shi kan shi bai san dalilin hakan ba. Abin da ya sani shine yana tausayinta. Mai ta musu da suke son kashe ta, ita kuwa Zulaihat. Tun da aka kasa Khalisat ta ce ma Haidar, ya Haidar, dan Allah ina son ta da ƙawa, sai murmushi ya ce, ki yarda ta tashi da wuri. Yau kwanan Khalisat 7 cif cif, Haidar ya fita farauta, Zulaihat tana makaranta, Ummi ce kaɗai a ɗakin kusa da Khalisat tana zaune. Gani ta Khalisat ta fara girgiza kafarta tana ƙoƙarin ɗaga hannu. Ummi ta matso kusa da ita tana murna ta ce, yarinya, miƙe, kar ki bari ciwon ya ƙara komar da ke rayuwar bacci. Miƙewa ta yi zaune tare da sandar idanu. Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku sani a rijiya. Ummi ta tsaya tana kallonta kamar mai nazarin wani abu. Khalisat ƙoƙarin buɗe idonta take, tana buɗe idon wanda ya zo ya koma fari gaba ɗaya. Ba ta ganin komi, sai dai wani azaba da take ji, kamar an zuba mata barkono. Da sauri ta kulle idonta tana kuka. Gashi irin tana kuka sai ta ji idon na mata zugi. Ummi ce ta komo hannunta tana yarinya. Ta kama hannunta tana, yarinya zo ki ci abinci. Kalisa daddagewa ta yi ta fizge hannunta tana kuka ta ce, mai gadi, dan Allah kun kashe min iyaye, shine yanzu zaka kawo ni wajen matarka ko? To ni ma ku kashe ni. Ihu kawai take tana wasu maganganu da Ummi bata ma gane abin da take faɗa ba. Ji suka yi an fashe da dariya sosai. Kalisa ta ƙara firgita ta kankame jikinta tana addu'a Allah kare ta daga sharrin waɗannan mutanen. Zulaiha ce ta shigo ta ce, ƙawata don Allah ci gaba da magana, wallahi murya ki daɗi, daman ta ƙananan yara, ci gaba da dariya don Allah. Zulaiha ci gaba ta yi da dariya kawai, kamar abin ma bai dame ta ba, wai ta kawai muryar Kalisa take ji ta ji. Nan Kalisa ta ƙara ya haukace musu, tana na san kashe ni za ku yi, kawai ku kashe ni na huta, kun riga kun kashe min ido, ba na gani, kawai ku kashe ni. Ummi ta matso kusa da ita ta ce, yarinya ki daina kuka, idanunki za su yi miki ciwo sosai. A yanda yake yanzu, bai kamata ko ɗigon hawaye ya fito daga idonki ba. Kalisa ta fusge hannunta tana ƙoƙarin tashi, sai ta taɓa bango take, duk sun bi ta da ido, tsayawa ta yi cak, sai kuma ta fara kuka ta ce, Abban Cucu, ba zan taɓa yafe ma ba, ƙiri-ƙiri ka maida ni makauniya, wallahi tallahi, wanda ke da sa hannu har da ku duka ban yafe muku ba. Insha Allahu kuma kurwar iyayena ba zai bar ku lafiya ba. Ta ci gaba da kuka sosai, ta dafa idonta saboda yadda yake mata zugi. Tun daga ƙofar gida Haidar ya ci alamun ana ihu a gidan.
Ɗaure dokin shi yayi ya ɗauko wasu naman rago da ya kawo. Da yawa ya ƙaraso cikin gidan da su, ajiye su ya ƙarasa ɗakin, ya ga Kalisa ta tsaye sai kuka take. Ummi ta ce yau Haidar ka dawo, kaga bakuwarka ta farka sai yiwu take mana. Wani gaba ɗaya waiwai mu kashe ta ta wuta, ta ƙi yarda ta ci abinci kuma na ce ta daina kuka saboda zai ƙarawa idonta matsala amma ta ƙi. Khalisat ƙara buɗe baki ta yi ta ce, wayyo mama na gashi nan ya dawo zai kashe ni. Haidar wani tsawa ya daka mata ya ce ke yi mana shiru tunda take bata taɓa jin a mata irin wannan tsawar a duniya ba. Kama bakinta ta yi ta yi ko tari bata ƙara ba. Ya ce ba na son ihu, na tsani yawan kuka. So ki kiyaye, mu ba cutar ki zami ba, mu kuma ba kashe ki zami ba, mu mun taimake ki ne. Yanzu Zulayat ta raka ki ki wanke baki, ki zo ki ci abinci. An jima da daddare mai magana, ki san me ya kawo ki gidanmu. Yanda ta ji Haidar na magana, ya sa ta tuna da yayan Haidar na Abuja. Daga muryar shi da yanda yake magana, ya sa duk wani fargaba da ke zuciyarta ya fice, ta neme su ta rasa. Daga kafanta ta yi ta fara tafiya, so take ta zo inda Haidar yake. Zulayat ta riƙe hannunta ta ce, ƙawata me ke nema, ina zaki, ko me kike nema, ki dinga faɗa min, saboda na baki abu. Wadda bakinta ta ce, ni ki kai ni wajen wanda ya magana yanzun nan, yayana ne. Muryar shi gaba ɗaya irin na yayana ne, haka yayana yake magana. Dan Allah ki kai ni wajen shi, dan Allah, na san shi kaɗai ne, ba zai bari su mai gadi su kashe ni ba. Haidar da Ummi kafi ta suka yi da ido, Zulaiha ta ce, to zo na kai ki, gashi nan zaune kusa da umminmu. Ta kwarkwanin Khalisat har kusa da Haidar, ta kai Khalisat ta zaunar da ita. Haidar bai ce mata komai ba, ita ma ta shiru. Daga hannunta guda biyu ta yi ta fara shafa fuskar shi, ji ta yi yana da saje, ta ƙara kai hannunta kan lips ɗin shi, ta ji ƙarami ne kuma suna da taushi. Ta kai hannunta kan hancin shi ta ji yana da tsini, gashi dogo, ta ƙara matsar da hannunta kan idanun shi da ya limshe su tun lokacin da ta fara taɓa shi. Hannunta ta ƙara matsarwa sama, ta ji ta susa hannunsa cikin gashin kanshi mai yawa, mai laushi da santsi irin na 'yan Indiya. Za ta ƙara matsar da hannun ya kama hannunta ya riƙe saboda wani abu da ya ji yana ji a jikin shi, ga kuma Ummi a wajen. Ya ce, me haka kike yi? Ta baki ta yi ta ce, sorry, kana kama da yayana, bambancin ku kawai, ka fi shi gashin kai. Ta ce, ya sunanka? Zulaiha ta ce, sunan shi ya Haidar. Kalisa ta ce, wallahi sunan yayana shi ma. Haidar ta ce, don Allah za ka zama yayana. Kawai kallonta yake, tunda yake daidai da su ɗaya bai taɓa jin mace ta burge shi ba, sai wannan bakuwar. Yanda take magana da komi nata kawai, ya ji gaba ɗaya ta burge shi. Maganar ta ya ƙara ji ta ce, za ka zama yayana, kaga ba za ka bari abban cucu ya min komai ba. Buɗan bakin Haidar ya ce, eh. Ya ce a'a, ni yayan Zulaiha ce kaɗai, ita kaɗai ce kanwata, ke bakuwar mu ce. Da zarar kin gama warkewa, za ki faɗa mana garin da kike, mu komar da ki. Jikinta ya sanyi gaba ɗaya, ta ji wani abu ya tsaya mata a maƙogwaro, kamar ta fashe da kuka, sai kuma ta ɗaure, ta riƙe kukan nata. Miƙewa ta yi tsaye, murya na rawa, irin wanda ke shirin kukan nan ta ce, Zulayat, da Allah ka ni na wanke bakina. Kukan ya ɗan kubce mata, amma ta maza ta diye. Ummi da shi kan shi Haidar ɗin sai da suka ji ba su ji daɗin abin da Haidar ya yi mata ba. Kama hannunta ta yi suka fita, brush ɗinta ta kawo ma Khalisat, ta sa toothpaste, ta bata ta zuba mata ruwa a buta, ta sa brush ɗin a baki, ta yi, ta ce Zulayat zan yi fitsari. Zulayat ta kai ta har bayi, ita ta cire ma Khalisat fan da fitsarinta ta maida. Ta komai sannan ta riƙo hannunta suka fito. Khalisat ta ce, na gode Zulayat. Zulayat ta yi murmushi ta ce, ki dinga ce min ƙawarki, ta ce na gode ƙawata. Zulayat ta ji hannunta, waya mu tafi ɗaki. Khalisat ta ce, zan zauna a nan tsakar gidan, yayin ki ya fita ki faɗa min sai na koma. Sai kuma ta kuka ta durƙushe a wajen, tana wani kuka, ta ce, ƙawata a gabana suka kashe mamana, suka kashe min babana, ban san ina ne nan ba, amma sai na ga yayanki na ji ina jin shi kamar yayana, amma ya nuna baya son ƙanwar da ni, ba komai, ni ma Allah ya ban lafiya, insha Allah zan ga yayyina kusan su biyar nake da shi, ni dama na fi son Haidar a cikin yayyina, dan ya fi ji da ni, gaba ɗaya little pumpkin ma yake ce min. Zulaiha ta waye ne ya zubo daga idonta, ta ce, ƙawata ƙyale yaya Haidar, ni ina son ki, Ummi na son ki, za mu kula da ke, karki wani bari wani abin ya dame ki. Ta rungume Khalisat. Haidar yana tsaye a bakin ƙofa, dama ya fito ya bata haƙuri ne, saboda Ummi ta mishi faɗa yanda ya mata magana, yanda take kuka, gashi ashe ma har iyayenta suka kashe, ya ji wani tausayinta ya ƙara lulluɓe shi. Ƙarasawa ya inda take ya ce baƙuwarmu. Ba ta amsa shi ba amma ta ɗago kanta ya ce ki haƙuri, na yarda na da yayanki daga yanzu. Ta ɗan yi murmushi mai ƙara mata kyau wanda ya bayyana dimple ɗinta ba tare da ta ce mai ƙala ba. Haidar ya tsaya kallonta kamar yana nazarin abu. Zulaiha ta ce ƙawata mu je ɗaki. Ɗaki suka koma, Ummin ta kawo mata abinci. Ta Kalisa ce Zulaiha ce take bata a baki, kuka ya kwabce ma Khalisat. Ummi ta ce me ya faru? Ta ce a karo na biyu yarinya na ce ki daina kuka zai tsananta ciwon idonki. Bakinta na rawa ta ce Ummi wai yanzu ko abincin gabana ba ni gani, ba na ganin ku, ba na iya yi ma kaina komi. Ummi me amfani na yanzu inda sun kashe ni da na fi hutawa da wannan azabar da na kasan da suka jaza min. Haidar da hawaye ya ciko idon shi, tashi yayi ya bar ɗakin ya shiga ɗakin shi. A rayuwar shi ya tsani ya gama ci na kuka baya so, barin ma baƙuwar nan da in tana kuka sai zuciyar shi ta dinga mishi zafi. Ummi ta ce yarinya kar ki damu, komai lokaci ne, yanzu bayan 'yan kwana biyun nan za ki ga kin soma sabawa, kin fara yi ma kanki wasu abubuwan, kar ki damu kin ji. Ke 'yata ce. Zan ci gaba da kula da ke har ki warke insha Allah. Kalisa ta ce na gode Ummi. Sai da ta ci abinci, shinkafa ce da miya, ya ji nama abin ko da mafarauta a gida. Bayan ta gama Ummi ta kanta, ta kai ta bayi, ta taimakawa Kalisa ta wanka, sannan ta dokar da kai take wani irin kunyan matan ta ji tana ji. Bayan sun dawo ɗaki Ummi ta shafa mata wasu magunguna a jiki. Zulaiha ta kawo mata wani atamfa ta talakawa ta yi musu godiya sosai. Rannan sannan aka bata tabarma ta yi sallah. Da daddare bayan an ci abinci, Ummi ta gyara zama ta ce, yarinya sunanki? Kalisa ta ce, sunana Kalisa Haidar. Ummi ta ce, muna son mu ji dalilin sanadin ko kuma in ce abin da ya kawo ki wannan garin Nijar a ƙauyen Dosso. Kirjinta ne ya buga kamar zai fashe ta ce, Ummi Nijar, ni da nake Najeriya, me ya kawo ni Nijar kuma? Na shiga uku, ni Khalisat, shikenan ba zan ƙara ganin ‘yan uwana ba, balle na faɗa musu me ya faru da ni. Yanda suka ga ta ruɗe ya sa Ummi ta ce, ya isa haka, Haidar ka faɗa min a ina ka samo Khalisat. Take a wajen Haidar ya faɗa musu komi, amma sai ya ɓoye ma Khalisat zancen an harbe shi saboda ita. Khalisat kuka take, da yanzu ta mutu ba don Haidar ya cece ta ba. A take ita ma ta faɗa musu komai da komai da ya faru. Da Zulayat kuka wiwi suke, Haidar kam idanunsa sun yi jajir kamar yi mata kuka haka yake ji. Ummi ta share hawayenta ta ce, Khalisat ba zan so ki koma gida da makanta nan naki ba saboda mutumin zai iya kashe ki ba tare da kin sani ba. Na yi alƙawarin zan nemo miki maganin idon ki warke. Mu tara kuɗi da zai kai mu Najeriya, mu kai ki a gidan ƙanin babanki, Alhaji Lamido. Kwantar da hankalinki, wannan alƙawari ne zan kula da ke har sai ran da numfashi na ya ɗauke. Kalisa ta rungume Ummi tana kuka, Zulayat ita ma ta rungume Ummi. Haidar ya tashi yayi ya bar ɗakin gaba ɗaya. A can Abuja kuwa Kalis da Haidar sun je har gidan bincike suka yi sosai. Abu na farko da suka samu shine akwai labulen da bai ƙone duka ba. Kalis ya shinshina labulen ya ji warin kalanzir. Ya miƙa ma Haidar shi ma ya shinshina, sun san cewa Hajiya Jabo ba ta taɓa amfani da kalanzir, asali ma da gas take girki. Wannan shine abu na farko da zai sa su fara zargi. Haidar ya tsinci bullet ƙwaya uku a ƙasa wanda hakan ya sa gabansu ya faɗi suka fara tunanin ko 'yan fashi ne suka shigo gidan. Wayar Haidar ya ciro ya kira baban shi Alhaji Lamido sannan ya kira Fulus. Da suka iso Haidar suka nuna musu abin da suka gani. Nan binciken 'yan sanda ma suka shiga yi sosai inda har ya kai ana neman mai gadi. Ya yi bayani ko da wanda suka shigo gidan ana ranar da gobarar ta kama, amma an nemi mai gadi a rasa. Har gidan mai gadi aka je amma aka ga a kulle. 'Yan unguwa suka ce tun ran da mai gidan shi ya rasu mai gadi ya bar gari. Take nan mai gadi ya shiga cikin waɗanda ake zargi aka buga hoton shi a matsayin mai laifin da ake nema ido rufe. Security ma da suka ga an je gidansu amma ba su nan, su ma aka buga hotunansu akan ana neman su. Police sun kira an bi diddigin tokar da abubuwan da suka ƙone amma fa ko alamun ƙonannen ƙawan Khalisat babu. Hankalin kowa ya tashi barin ma Kalis to ina ƙanwar shi Wai shin ina Khalisat? Ina ta shiga? Ina suka kai ta? In har bata mutu ba, to ina suka kai ta? Khalisat, kina ina, my little sister? Dan Allah ki fito. Da kyar Alhaji Lamido ya lallaɓa shi ya shiru. Har lokacin komawar su Haidar da Khalis makaranta yayi, ba ga su mai gadi ba. Hakanan suka tattara suka koma, dan dama semester ɗaya ya rage musu su gama karatun gaba ɗaya, su dawo su zama cikakkun likitoci. Duk garin Najeriya, duk inda aka shiga za ka ga fasta ɗin na hoton Khalisat, har kuɗi naira miliyan 5 Alhaji Lamido ya sa duk wanda ya ganta, amma shiru. Abban Cucu tun ranar da ya ji Haidar na cewa zai yi bincike, fitar da ya yi zuwa ya biya su mai gadi, sannan ya sa su barin garin gabaki ɗaya. Yanzu hankalin shi kwance, ya san cewa ya riga da ya toshe duk wata hanya da za a iya gane yana da hannu a kisan Alhaji Haidar. Rayuwa a Nijar ba laifi, duk da Khalisat bata saba ba, amma ganin yadda Ummi da Zulayat ke son ta suke kula da ita ya sa ta ji ita ma tana son su sosai. Haidar ne dai har yau ta sake da shi ba, duk da shi yana ƙoƙarin ganin ya ja ta a jiki, amma bata bari ko fira ta haɗa su gaba ɗaya. Komai da Zulayat take, da zarar ya shigo ba za ka ƙara jin bakinta ba. Ummi ta dage wajen nema Khalisat magani domin lafiyar idanunta. Alhamdulillah, yanzu idon Khalisat ya washe, duk daga hakin ya ɓace, sai dai ba ta gani kwata-kwata, don idan ka ganta za ka iya cewa tana ganin mutane, amma kuma ko kaɗan ba ta gani. Yau Asabar Zulayat ta dawo daga hadda, ta zauna suna fira da Khalisat. Ummi ta shigo ɗakin ta ce Zulayat ta ci. Ga maganin nan ki kai ma Humaida ta sha, jiya ta haihu. Khalisat ta ce, Ummi, na ɗan bita tun da na zo ban taɓa fita ba. Ummi sai da ta ɗan yi jim ta ce, shikenan, amma Zulayat ki kula da ita sosai da kyau fa, kuma kar ku jima. Banda biye-biye, kuna miƙa saƙon kawai ku dawo. Suka ce to. Khalisat har da murna. Zulayat ta ɗauko hijabi ta sa mata, sannan ta riƙe hannunta suka tafi. Sun kai ma Humaida maganin. Humaida ta ce, Zaliya, wannan wace ce? Zulaiha ta ce, ƙanwata ce kuma baƙuwar mu ce. Humaida ta ce, amma wallahi tana da kyau, ga ta dai baka, amma duk tafi 'yan matan garin nan kyau gadiri. Zulaiha ta ce, Ummi ta ce mai sauri sai an jima. Suna fitowa suna tafiya a hankali, suka ji ana busa sarewa, alamun ko dai sarkin ƙauyen ko kuma ɗan sarkin ƙauyen mai suna Faisal zai wuce. Kalisa ta ce, ƙawata, wannan sarewa fa? Zulaiha ta ce, hala ko sarkin garin nan ne ko ɗan shi, su ne idan za su wuce ake busa ta. Kin ga mu tsaya, don in har suna hanya ka shiga hanya to fa sai an maka bulala 80. Kalisa sarkin tsoron bulala ta ƙara kankame Zulayat ta ce, wallahi mu tsaya har su wuce. Faisal na kan raƙumin shi wanda a mishi ado irin na ɗan sarauta ya zo wucewa, kawai idanun shi suka sauka a kan Khalisat wanda take sanye da doguwar riga ta atamfa, kanta kitson 'yan Nijar ne wanda Ummi ta mata jiya. Hijab ɗin da ta sa ya fito da kullin kitson gaban goshinta, wanda hakan ya sa ta yi kyau sosai. Jujuya fararen idanunta manya take, tana waige-waige kamar tana gani. Kallonta ya yi gaba ɗaya ya ji wani iri. Ba taɓa ganin irin wannan kyakkyawar a ƙauyen ba. Saukowa ya daga kan raƙumin shi ya tunkaro inda suke. Fadawan shi na biye da shi. Zulaiha ta ƙara riƙe hannun Khalisat gam, don kuwa kowa ya san Faisal da son mata. Yaro ne ɗan shekara 25 yake, amma yanzu matan shi guda huɗu, aure saki yake. Da zarar ya ga kyakkyawa sai ya saki ɗaya daga cikin matan shi ya auro, ga kuma Khalisat da ya mutu a kanta. Kafin ya iso Zulaiha ta fara ma Khalisat magana a kunne ta ce, wannan ɗan iskan ɗan sarkin na zuwa, kar ki kula shi. Yana ƙarasuwa ya ce, ke ƙanwar Haidar, wace ce wannan da kika riƙe? Zulaiha jikinta ya fara rawa ta ce, baƙuwar mace. Ya murmushi ya ce, to ku tafi gida, amma ki ce mamanki aurenta gobe, da haka ku shirya. Kalisa jin magana aure yasa ta ce, na ce ina son ka ne malam, wannan wani irin hauka ne? Faisal ya ce, ba sai kin ce ba, kuma ba wai amincewarki nake nema ba. Ni da yayi sarki ne, ko me nake so ake min. A wace Kalisa ta ce, ni ko ba zan so ka ba. Ji ta ya finciko ta, ta faɗa ƙirjin shi iya ƙarfinta, ta daddage ta kai mai duka wanda bai ma san tana yi ba. Ashe a fuska ne ma hannun nata ya sauka, take ran shi ya ɓaci. Ya nuna sarkin bulala ya ce, a mata bulala 50 masu kyau. Da gudu Zulaiha ta zo ta tsuguna gaban shi ta ce, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ƙanwata makauniya ce, ba ta gani, ka yafe mata, ba ta san waye kai ba, ba kuwa ce. Hankali Zulaiha da ya ce, a musu tare, haka aka musu bulala 50-50. Kalisa da suma ya kalli Zulaiha ta ce, ku shirya gobe Za a zo a ɗaura auren, na faɗa miki kuka babu wanda ya isa ya hana, kuma babu wanda ya isa ya hana a garin nan. Bayan ya gama musu wulaƙancin nasa ne da ya saba, ya yi tsaki ya hau raƙumin shi suka yi gaba. Zulayat kuka take sosai, gashi garin in har ɗan sarki ya daki wani baka isa ka taimake shi ba. Duk 'yan garin sun ƙi taimakonta, ga Kalisa da su ne, ita ma bayan ta zafi kamar ta mutu, ta kifa kanta akan Khalisat tana kuka sosai. Ana haka Allah ya jefo Haidar kan dokin shi ya dawo daga daji, yana goye da kwari da bakar shi, sakowa ya taho wurin su a ruɗe ce, Zulayat ɗago kanta ta yi ya ce me ya faru? Kafin ta ba da mishi ya koma kan dokin shi, ya ciro gorar ruwa ya zo yayyafa wa Khalisat, ta farfaɗo tana kuka, ta riƙe Haidar tana cewa Zulayat kar ki bari ya dake ni. Haidar ya ce me ya faru Zulayat? Khalisat na jin muryar Haidar ta ƙara sautin kukanta tana yaya Haidar wani mugu ne wai zai aure ni gobe, please kar ka bari ya aure ni dan Allah. Ya share mata hawaye ya ce ku tashi mu tafi gida. Khalisat ta kasa miƙewa, hakan ma ya ɗaga ta ya sa ta kan doki, nan ma ihu ta yi ta ce menene wannan ya Haidar? Ya ce doki ne. Ta fara wayyo Allah wallahi ni faɗuwa zan yi, ka cire ni da kan dokin nan, ni ban taɓa hawa ba. Tsaki ya ɗaura Zulaihat tana bayan Khalisat, hawaye kan dokin suka fara tafiya. Khalisat ta sa hannunta ta riƙe cikin shi gam gaba ɗaya, wanda hakan ya sa suka kusa kifawa, ta ƙara santara ihu. Zulaihat kuwa dukan gaba ɗaya kuka take yi gaba ɗaya, duk kukan da take amma sai ta koma dariya. Haidar ya ce wai me haka ne? Cire hannunki a jikina. Ta ƙara kankame shi tana kuka, wai ita faɗuwa za ta yi. Tsaki ya yi ƙyale ta suna kaiwa gida, sai da ya ƙara saukar da su da suka faɗa ma Ummi abin da ya faru. Hankalinta ya tashi ta ce ni fa shi yasa ban so ta fita fada ma, yanzu ya zami, wa zai iya kare ta daga bala'in Faisal a garin nan? Haidar ya ce Ummi Allah ya kai mu goben. Ya zo gidan nan da zancen auren ya ga in ban sassare shi da addata ba. Ta ce ka Haidar lallaɓa su fa zami, ya za a yi haka? Idan ya dage sai ya aure ta, ka san sai ya aure ta, mu kuma ba za mu iya aure da yarinyar da ba mu san iyayenta ba. Da ƙyar da ya ranar Kalisa ta yi bacci har firgita take, sai da Ummi ta haɗa mata da tofi haka tukunna ta yi bacci. Washe garin ranar Haidar bai fita ba aiki gaba ɗaya, wajejen ƙarfe 10 ya ji busar sarewa. Kalisa da ihu ta fara yi ta kankame Ummi tana kuka. Ummi da ke salati tana shi kenan mun bani yanzu da gaske Faisal ya zo. Haidar ɗakin shi ya koma ya ɗauko kwari da bafa ya goya, sannan ya ɗau wata sharɓeɓiya a da ya fita waje. Ummi na kiran shi Haidar ina zaka, kisa zaka yi ko? Amma ko kallon su bai yi ba, ya wuce ya fita ƙofar gida. Tsayawa ya a ƙofar gidan ya ɗaure fuska kamar bai taɓa dariya ba, hannun shi ɗaya riƙe da sharɓeɓiya a da. Kafin su ƙaraso ƙofar gidan cikin wata irin murya katuwa wanda bai taɓa jin Haidar da ita ba ya ce wallahi duk wanda ya ƙaraso ƙofar gidan nan sai na sassare shi. Turus kowa ya tsaya har fadawan, shi kanshi Faisal gaban shi faɗuwa yake dan kowa a garin ya san kowa ya Haidar, Haidar maharbi. Faisal ne ya ce kai Haidar na zo aron baƙuwar ku ne. Haidar ya ce in ka isa ka sako ka zo wajen nan ka ga yadda zan yi gunduwa gunduwa da kai. Faisal gaban shi ya ci gaba da faɗuwa, a rayuwar shi yana tsoron Haidar sosai. Juyawa ya ce wa fadaman shi mu tafi, suka tafi. Haidar ya koma cikin gida ya zauna yana huci. Ummi ta ce Haidar ya tafi ne? Ya ce eh. Kalisa ta fashe da kukan murna ba tare da ta ce komai ba, shi kuma Haidar ya shige cikin ɗakin shi ya hau bacci. Wajejen ƙarfe 11 na safe yana cikin bacci ya ji alamun ihu, firgita ya tashi. Ummi da Khalisat suna ƙwalla mai kira, yana fitowa ya ga fadawa riƙe da Ummi da Khalisat, ga sarkin bulala riƙe da bulala a hannun shi. Wani fada ya ce sarki ya ce ko dai ka bi mu je fada yanzu ko mu yi wa uwarka dukan tsiya a gabanka. Ummi cikin kuka ta ce Haidar da girman Allah ka bi su, na san ka da taurin kai. Jin maman shi ta haɗa shi da Allah ya sa ya ce mu je. Su je aka saki su Ummi, shi kuma ya bi su sai fada. Fada na cike mai martaba sai waziri da wasu mukarraban mai martaba aka shigo da Haidar. Sarki ya ce kayar ka isa ka wulaƙanta ɗana ka disga shi a gaban jama'a dan ya ce yana son baƙuwarku da aure wannan makauniyar, to bari ka ji ko kana so ko baka so sai ya aure ta. Ku ɗauke shi ku kulle shi sai bayan kwana 7, sannan a bashi bulala 80 a baya tare da horo mai kyau. Aka tafi da Haidar kurkuku. Kowa a fadan kallon kallo suke, sun san in har an kulle Haidar sun bani Ƙauyen nan gaba ɗaya in ba Haidar fanko ne. Su da cin nama sai ran da aka sake shi, dan ba su da wani maharbi a garin da ya wuce Haidar. Waziri ya ce, Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya taimaki sarki, takawarka lafiya. Ubangidana, ko zan samu damar faɗin wani abu? Sarki ya ce an baka. Ya ce mai girma, in har aka kulle Haidar, fada ba za ta ƙara samun nama ba. Duk ƙauyen nan ba mu da jarumi kamar Haidar, shi ke zuwa yake mana farautar namun daji. Ya za a yi har kulle shi? Hakan zai sa ko an tashi bikin ba za mu samu naman ci ba, ko ba haka ba? Sauran 'yan fada suka ce haka ne. Shi kanshi sarki Faisal ya matsa mai ne sai ya kulle Haidar, amma kowa ya san Haidar na da amfani a ƙauyen nan. Shi kaɗai ke zuwa farauta ya samo namun daji ya sayarwa da fada. Yanzu ya za su yi? Gaskiya dole ne a sake shi. Gyaran murya ya ce, na ji zancen ku, zan sake shi amma sai bayan azahar. Ummi suna gida suka ji labarin an kulle Haidar, nan fa suka fara kuka. Ummi lallashin kanta ta yi, sannan ta fara lallashin Kalisa take kuka kamar ta mutu. Yanzu ya za ta yi? An kulle yaya Haidar mai kare ta. Bayan azahar, kamar yadda sarki ya faɗa, duk suna zaune, ya sa aka sako Haidar aka gurfanar da shi a gaban shi. Ya kalli Haidar a wulaƙance ya ce, na kwance ka ne saboda ka je ka yi mana farautar namun daji wanda za a yi bikin da shi kafin la'asar. Yanzu ka tashi ka tafi, bayan la'asar za mu zo a ɗaura aure. Faisal murna kamar ya kashe shi har da yi ma Haidar gwalo. Haidar bai ce musu komai ba, ya miƙe idanun shi jajir, bayan rigar shi duk jini saboda bulala 80 ɗin da ya sha. Tare da ya bar fadar yana zancen zuci, na san Faisal ba zai taɓa kula da Khalisat ba, wulaƙanta ta zai yi, ba ma haka ba, yarinyar da ba mu san kowaye asalinta ba, kawai wani mu ba da aurenta ga wanda bai san darajar mace ba. Ya ce no, hakan ba zai yi ba, dole na san abin da zan yi. Wajibi ne na taimaki Khalisat, ya kamata na cece ta. Duba aljihun rigar shi ya ga yana da 2,000, ya ɗau 1,000 ya sai goro da alewa tare da ya wuce wani babban masallacin ƙauye. Imam ɗin ya san Haidar, suna shiri da Haidar, akwai tukuici ga yawan ibada. Yana ganin Haidar ya ce, ɗana, wannan goron fa me za ka yi da shi? Haidar ya ce, ya Imam, dan Allah ya Imam, ina so a ɗaura min aure ne da Khalisat yanzun nan. Imam ya ce, Haidar, ban gane ba, a ɗaura ma aure ba, me ke faruwa ne? Na Haidar ya sanar da Imam komi. Imam ya ce, Allah ya yi maka albarka Haidar, irin ku ake so a musulunci, babu wanda bai san halin Yarima Faisal ba. Bari ina zuwa. Waje je ya kira mutane, nan fa masallaci ya cika makil. Aka yi Imam ya yi wa Haidar wakilci, ya wakilci shi kuma Imam ya wakilci Khalisat. Ɗimbin mutane nan suka shaida ɗaurin auren Haidar da Khalisat akan sadaki 1,000. Haidar take ya ji hankalin shi ya kwanta, sai murmushi yake. Wannan fararen haƙoran nashi sai ƙyalli suke. Ɗiban agoro da alewa ya dumfari gidansu, gaban shi na faɗuwa ba dan komi ba sai dan Khalisat. Yanzu ya za ta karɓi al'amarin nan? Ya za ta ji? Taɓa baki ya ce, ni ma ai ba son ki nake ba, na yi haka ne don na tsira da ki daga hannun Faisal. Yana shiga gidan da sallamar shi, Ummi ta taso tana shafa kan shi. Haidar sannu, yaushe suka sake ka? Ya ce ɗazun nan Ummi. Kallon shi ta tsaya yi sama da ƙasa, sai kuma ta duba bayan shi, ta yi ihu, mu je na sama magani. Haidar ya yi murmushi ya ce, ai ba sai kin samun ba Ummi. Ya kalli Kalisa da ke rakuɓe a gefe, ta yi tagumi, tana hawaye, tana gaba ɗaya. Rana ta farko da ya fara kiran sunanta ya ce Khalisat da sanyin muryar shi. Da sauri ta ɗaga idonta ta kalle shi kamar tana ganin shi. Ya ɗauke idon shi daga kanta ya kalli Ummi ya ce, Ummi, akwai abu mai muhimmanci da zan faɗa muku. Ummi ta zauna, shi ma ya zauna ya ce, Khalisat, ina so ki sani cewa hakan ne kawai da nai don na ceci rayuwarki ba don komi ba. Ba na son Faisal ya wahalar da ki, ba na so ya cutar da rayuwarki. Burina ɗaya shine ki warke na kai ki wajen iyayenki. Ina so ki sani cewa yanzu na aka ɗaura mana aure kafin na shigo gida akan sadaki 1,000. Ke matata ce yanzu Khalisat, ke matata ce. Ummi ta ce Haidar, me yake damun ka ne? Ya za a yi ka yanke wannan ɗanyen hukunci? Yarinyar da ka san bata wuce baƙuwa ce, har yau bata san mu ba, bata san kalan mu ba, bata san ya kamannin mu suke ba, bata san siffar mu ba. Haba Haidar, me yasa za ka yi wannan abun ba tare da ka yi shawara da ni ba ko kuma ka tambayi yarinya ko ta amince da kai? Kalisa dai bata ce komai ba sai kuka da take sosai. Haidar ya ce Ummi, abin da yake faɗa ba haka ba ne. Wallahi mai martaba da Faisal bayan sallar la'asar Suka ce za su zuwa ɗaura auren Faisal da Khalisat. Ummi, ni na tsinci Khalisat, haƙƙina ne na nema mata lafiya, na kula da ita, na kare ta daga sharrin mutane har sai ran da na miƙa ta ga iyayenta. To a ganina hanyar da zan bi in taimaki Khalisat daga hannun Faisal shine na sa a ɗaura mana aure da ita kafin su zo. A lokacin ta zama matata. Ummi, ban aure Khalisat don komai ba sai don wannan dalilin. Ya juye kalli Khalisat yake kuka sosai ya ce. Murya irin ta lallashin yaro ya ce, Khalisat, ki daina kuka, da zarar komai ya lafa saki biyu ko uku zan sake ki, kin ji ko? Ta girgiza kai ya ce, to share hawayenki, ki min addu'a Allah ya ba ni nasara idan sun zo. Ta share hawayenta tana murmushi ta ce, Amin yaya Haidar. Miƙewa ta yi ta ɗau sandarta ta shiga ɗaki don yanzu tana iya yawo a tsakar gidan da sanda. Ummi ta ce Allah ya maka albarka Haidar. Ta tashi ta shiga ɗaki, shi kuma Haidar ya ɗibi ruwa a botiki ya shiga bayi. Wanka ya bayan ya fito ya sa riga da wando na English wears. Duk da sun koɗe amma sun mai bala'in kyau, sun mashi kyau. Gashinsa ta kwanta lub da su sai kamshin turare yake ɗan ɗori. Bayan sallar la'asar sarki da mukarraban shi har da wasu sarakuna da ya gayyato na wasu gari aka ɗungumo aka yi hanyar gidan Haidar. Khalisat na zaune ɗaki ta ji busar zarewa, a firgice ta ɗauka sandanta tana da dogarawa har ta kusa faɗuwa. Ta yi ɗakin Haidar tana tattaɓa bango tana wayo ya Haidar, ina kake? Ga su nan sun zo, wallahi ka ɓoye ni har su kama ni. Yana da kwance ya kife ta, hannayen shi biyu a bayan kayan shi ya kafe ta da ido ba tare da ya ce open ba. Ko ɗan kwali babu a kanta, tana juya manyan idanunta masu kama da madara tana waige-waige alamun neman shi take. Ci gaba da shigowa ɗakin ta tana kwala mai kira tana kuka, yaya Haidar, yaya Haidar, wallahi sun zo, yau na shiga uku, ina kake? Ka fito ka ɓoye ni dan Allah, kar Faisal ya tafi da ni. Sandar hannunta ne ya faɗi ta saki ihu ganin ƙoƙarin neman sandar ta tafi lu za ta faɗi. Haidar ya maza ya finciko hannunta ta faɗa akan katifar. Wani irin abu suka ji kamar shirya ba jikinsu, da sauri ya ɗaga ta daga jikin shi ya ce, haba Khalisat, ki daina ganganci, fitowa ke ɗaya sai da ɗan jagora. Ƙoƙarin riƙo mai riga take duk da ruɗe take ta ce, yaya Haidar, sun zo ne, please ka ɓoye ni. Murmushi ya ce, kar ki damu, babu abin da zai faru insha Allah, ki min addu'a kin ji. Ta girgiza kai tana kuka sosai jikinta ko ina rawa yake. Jawo ta jikin shi yayi ya rungume ta, kai lamo sai da bugun kirjinta ya rage sannan ya sake ta ya ce, ki zauna a nan kar ki fita, ki bari yanzu zan je na gansu. Ji suka yi ana ta ƙofar bubbuga ƙofar gidansu, ƙara fashewa da kuka ta yi ta riƙe gefen rigar shi gam. Ya Haidar, wallahi sun zo. Ya ce, Khalisat, ba za su miki komi ba, sake ni na ji. Da ƙyar ta sake shi ya zauna da ita sannan ya addu'a ya ɗaura nan ya wuce. Domin addu'ar da ya dama ba ta komai ba ce, domin Allah ya ɗora shi akan maƙiyansa sannan ya fita. Ummi tana ɗaki tana na fulfuli, Allah ya kare ɗanta, ya sa kar rigimar nan ya ja a kore su daga ƙauyen nan. Yana fita waje yana ya sarakuna a zaune an shimfiɗa babbar tabarma, kowa ya shiga ta alfarma. Faisal ya gyara zama ya ce, za ka iya zama mu fara ɗaurin auren. Haidar ya mai kallon rainin wayo, wanda sai da cikin Faisal ya juya. Haidar ya ce, wace kake magana? Faisal ya ce, baƙuwar ku Khalisat makauniya. Haidar ya saka hannun shi cikin aljihun wando ya ciro goro da alewa cike da ladabi ya ajiye sweet ɗaya da goro ɗaya a gaban kowane sarki a wajen har da gaban Faisal ɗin. Sannan ya miƙe ya kalli mai martaba da shi ma kallon shi yake. Haidar ya gyara tsayuwa ya ce, matar da Faisal ya zo aure matata ce, auren sunna, auren soyayya, don haka babu wani batun aure da matata ce. Bai karasa magana ba Faisal ya miƙe yana wuce ya ce, kama raina min wayo, to wallahi dole ka sake ta yanzu nan, babu wanda ya isa ya hana ni auren Khalisat, ina son ta, dole ka sake ta. Ya kalli baban shi ya ce, wai kai baba ba za ka ce wani abu ba, me yasa kake dusga ni ne baba? Wallahi baba baka yi ba na rantsi. Mai martaba ji ya kamar ya nutse a ƙasa saboda kunya. Wannan wani irin yaro ne Allah ya bashi. Jibi yanda ya dizga shi a gaban sarakuna, gumi ya cika mai goshi. Gefe ɗaya dan shi na son abu, gefe ɗaya kuma ba zai iya yin rashin adalci gaban sarakuna ba. Sunan shi da kimar shi ya ɓaci. Kafin ya yi magana, sarkin Chadi ya ce, Yarima Faisal, baka ji yaro ya ce ma matar aure ba ce. Ka taɓa jin auren inda aka yi aure kan aure? Faisal ya ce, dala munafiki min shiru.
Fadawan Sarki Mali suka miƙe suka faro Faisal don su dake shi, amma Sarkin Mali ya ce su bar shi. Tashi ya yi hau dokin shi, mai martaba ya ɓalla ma Faisal a rara, ya tashi yana ba Sarkin Mali haƙuri. Wurin da ya kace me da hayaniya, Haidar kam sai murmushi yake. Sarakuna suka kira sarki gefe suka tattauna, sannan aka zauna. Mai martaba ya ce, "Haidar, mun je tunda matarka ce yanzu Faisal ya haƙura, ku tashi mu tafi, magana ta wuce." Faisal wani ihu yayi ya zo gaban Haidar ya nuna shi da yatsa ya ce, "Ka saurare ni, wannan abun bai ƙare ba. Khalisat sai na aure ta, ka rubuta ka ajiye." Ya hau dokin shi